وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Litinin, 10 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 8, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 572 a shafi na 249, layi irgan sama na shida, kalma guda biyu na ƙarshen layi na shida daga sama. To muna magana dai a hukunce-hukuncen hayan abin hawa. To sai ba ke cewa washtiradu hadiyyatu Makka in urifa. To na abin da muka ɗauko ni ciwon kaza ya halasta, kaza ya halasta, shine ɗan rage mana mu ƙarasa, sannan ya goya mana abubuwan da bai halasta ba. Hakanan sharɗanta tsaraban Makka in urifa, in an san gwargwadon ko nawa ne, to shi ma babu laifi, ya halasta. Ma'ana wannan maganar suna fassara shi fassara biyu. Fassaran farko shine wanda ya karɓa hayar dabba ya sharɗanta mai dabban cewa to zuwa aikin hajji, idan zai dawo aikin hajji zai ɗauro mata tsaraba. To yin sharɗanta ne ya halasta in an san kilo nawa ne. Kamar dai yanzu in an ɗauki hayan jirage hukumar alhazai don kai mahajjanta da dawo da su, a yi da sharɗin cewa za a ɗauko ma kowane Alhaji hadiyarsa, ita ce tsarabarsa. To amma in urifa, in an san kilo nawa ne, to shi kenan. Kamar da yadda ake yi a tsarin aikin hajji, ce da Alhaji yana da kilo 40, 8 na hannu, 32 na aunawa, to wannan ya yi. Ko kuma shi mai dabban wanda zai baka hayan dabban zuwa aikin hajji ki shaɗinta maka cewa to akwai kyauta zuwa ga ɗakin Makka, ga ɗakin Allah da za ka tafi da shi, sai ka ce ka yarda, shi kenan. To wannan babu laifi. Wa uqubatul ajir ko aqabatul ajir, sukan ce uquba. Haka nan ya halasta sharɗanta hawan ɗan ƙwadugo. Ma'ana mutum ya baka dabban a wancan lokaci, ya baka hayan dabba, za ka hau zuwa wani guri ko zuwa Makka, to amma kuma akwai mai maka hidima, shine ajir. To ka shaɗanta masa shi ma zai riƙa hawan, ka shaɗanta masa cewa mai dabba cewa shi ma zai riƙa hawa na uku ba, ma'ana na karɓa karɓa. Kamar misali, idan shi wanda ya karɓa hayan in ya tafiyan kilomita 5 a kai, to zai sauka ya ba mai hidimarsa, shi ma ya hau ko na kilo 1, kilomita 1, shi ma ya ɗan huta daga tafiya. To wannan ma babu laifi. To wannan shine cikon karatun baya na abubuwan da babu laifi. To yanzu zai dinga kawo waɗansu abubuwan da ba halasta a harkar ijara na abin hawa. Sai ce la hamli man marida, a bai halasta a sharɗanta ɗaukan wanda ya rashin lafiya ba. Ma'ana wannan magana shi ne kun ɗauki hayar abin hawa, za ku ɗaura masa kaya, za ku ɗaura kaya akan abin hawan, ko za ku tafi a ƙasa ko kuma za ku hau naku abin. To amma ku sharɗanta masa cewa idan wani daga cikin mu ya rashin lafiya, za a ɗaura shi za a ɗaura akan abin hawan, bayan kuma dama an ɗauki abin hawan don kaya ne. To suna ganin wannan sharaɗin bai yi ba. Wala ishtiradu in matat muayyana atahu bi ghairiha. Haka nan ma ba halasta a sharɗanta cewa idan abin hawan da aka ayyana shi ake so a ba da haya, In ya lalace ko in dabba ce ta mutu a hanya, cewa zai zo da wata, ba a wannan sharaɗin in dai ka ayyana. In ba a mance mun ce akwai ijara mazamuna da gairu mazamuna. Idan mutum ya ayyana motar da yake so ko abin hawa, ya ce yana son ka bani hayan wannan abin hawan, za ta kai ni, ko zan ɗaura mata kaya, ko za ta kwashe mu ta kai mu Maiduguri, akan kaza aka bayar. To ana da tafiya da matar sai ta lalace ko ta ƙone ko dabba ce ta mutu, to yanzu zai biya ku kuɗin ijara ta warware. Yanzu zai biya ku kuɗin, zai kawo kuɗin abin da zai kai ku Damaturu ya ba ku ku tafi. Ba zai ce zan je in kawo muku wata ba, domin yanzu kuna bin shi bashin tazaran Damaturu zuwa Maiduguri. To kuma ce zai kawo ta, to malamai suka ce an ɓata bashi da bashi, ba a haka, sai dai ba kuɗin ku ku nemi wata. Amma idan ba mu ayyana ba ne, kawai kawo mana motar za ta kai mu guri kaza, nawa za mu baka? To sai kawo wata, sai ta lalace ko ta ƙone ko ta halaka a hanya, to sai ya kawo muku wata. Ko kuma in a wancan ɗin ne da kuka ayyana ba ku biya shi kuɗi ba, to in ba ku biya shi ba, shi kenan zai iya kawo wata, sai a ɗaura tafiya. Shi wancan illan ɓata bashi da bashi ne aka hana. Ka dawabin lirijalin, kamar abin hawa da yawa na mutane daban-daban, ka ce ka mutum biyar ko 10, ka zo ka same su ka ce su baka abubuwan hawan haya, za ka ɗaura kayayyaki zuwa guri kaza, nawa za ka babba su? To bai halasta ba, saboda ba a san, kowa bai san me za ka ɗaura motar tasa ba ko abin hawan nasa ba, kuma in ka ɗaura bai san ina aka yi ita ba. To sai dai za ka ayyana, ko da ka ce to kai motar ka siminti zan ɗaura mata tan kaza, kai kuma abin hawan ka zan ɗaura masa siga tan kaza da sauransu. Ana so a kauce mu jahala ko rashin sani. Aw li'amkina, ko gurare daban-daban, ka ce mutum, ko da mutum ɗaya da ka ce baka motocinsa, ha abubuwan hawansa ko motoci na kaya ko na ma mutane, zai kai ma gurare daban-daban, ka yi baka motoci za ka kai gurare daban-daban. To kowane sai an ayyana gurin da za ta kai da inda za ta fi, saboda akwai bambancin hanya da kyau da tsaro. Da haka ba za a yi a cikin duhu ba, sai an bayyana kowace ina ta nufa. Aw lam yakun al-urfu naqada mu'ayyanin wa in naqada. Haka nan an baya halasta idan a urfi ba da wannan abin ake biyan haya ba. Misali hayan gida, abin da aka sani ana biya da kuɗi ne, ba da akuya ko filinka ba ko wani kaya kadara ba. To idan aka yi haka, shi ne ce aw lam yakun al-urfu naqada mu'ayyanin, wannan ayyanan abin da aka ce za a biya hayan abin hawan da shi, to a al'adan gurin ba a san ana biya da shi ba. Wa in naqada, ko da ko kuɗi hannu ake yi ake biyan haya a al'adan gurin ba bashi ba, to bai halasta ba. Sai dai idan na farko shi wanda za a karɓa yin a bashi da wannan abun ya yarda, kuma take a nan za a bayar. Za ka bani abin hawanka, zan biya ka da saniya gata. To in ya yarda ko a biya yanzu, ba sai an tafi hayan ba ko sai an jima ko sai wani lokaci ba. To an yaka babu laifi. Aw bi da nanira ujinat illa bi shartil khalaf, ko kuma ba za a karɓa a biya da wa'ansu da nanir ba ayyanannu, kamar a ce kuɗin wata ƙasa ayyanannu ga su da za a biya da su dala 'yar shekara kaza ko riyal, su za a biya da su, amma kuma ba su a gurin da a kulla akadin A kulla akadin hayan abin hawan, ba su kuɗin a gurin, amma dai an ayyana su da su za a biya. To suna ina? Kila suna hannun hukuma, ko suna hannun alƙali, ko suna hannun wani amini. To ba za a yi akadi da irin wa'annan ba, sai inda sharaɗin cewa idan ba a same su ba, shi mai hayan zai biya da waɗansu, illa bi sharɗil khalf kenan. Sai da sharɗi cewa to in ba a same su ba, ko sun hallaka ko ba su, to za a biya da waɗansu. To aka haka yayi. Auliya amila alaiha ma sha'a, ba a ɗaukar hayan abin hawa da kurman haya, cewa ba na abin hawan ka haya, ko kuma ya ce ga abin hawa na haya nan, ka je ka ɗaura mata duk abin da ka so. To akwai jahala, sai da a faɗi abin da za a ɗaura mata asali. Auli makani sha'a, ko kuma gashi nan duk inda ka so ka tafi, nawa za ka bayar? To ba a yin haka. Auli shayya rajulan, ko kuma ce ga hayan abin hawan nan, ka je ka raka wani mutumi. To ai ba a san wani mutumi ba ne, ba a san irin girmansa ba, ko rashin girmansa, ko iya hawansa a dabba, ko za ta cutu ko ba ta cutu ba, duk ba a yin haka. Aw bi misli kira'in nasi, ko kuma a ce ba a haka, bai halasta ba a ce a ba da hayan abin hawa. Misali, za ka ba shi moto da trailer zai ɗauka ma kaya zuwa Lagos ya dawo nan da kwana 3. To amma nawa za a bayar? Idan an dawo rana na uku nan da aka dawo, sai a duba a ga nawa ake biyan haya a wannan lokacin, sai a baya. To ba a yin haka, bai halasta ba. Ma'ana a ce abin da za a biya abu da shi na haya sai nan lokaci gaba, kuma abin da farashin lokacin ya yi. To akwai jahala, komai zai iya canzawa, to ba a yin haka. Aw in wasaltu fi kaza fa bi kaza, ko kuma ce ka ɗaukan haya abin hawanka, ko ka bani haya, in dai ta kai ni a awa kaza guri kaza, to zan ba da kaza. In ko ba ta kai ba a awa kaza, to kaza zan biya. Sai a awa kaza, to kaza zan biya. To ba a haka, akwai garar. Au liyanta ila li baladin wa in sawat illa bi idnin, ko kuma mutum ya canza inda aka ya karɓa hayan zai tafi. Ina saka bani hayan abun hawanka, zan tafi kamar Abuja. To kawai da ya tashi sai ya tafi kamar Gashuwa, to ya canza gari. To wannan bai halasta ba. Wa in sa'at, ko da ko da Abuja da Gashuwa nisan su ɗaya, illa bi izinin, sai da izinin mai abun. Ce kai na an shayan abun hawanka da sunan zan tafi Abuja kilomita 300 misali, amma yanzu wanda zan tafi da shi wurin shi yanzu yana Gashuwa, to zan yi Gashuwa, ita ma tafiya kilomita 300 ne. Eh, haka yake. To shikenan, inda izinin sa ne shikenan, amma ba izinin sa bai halasta ba, saboda akwai bambancin wani lokaci kyan hanya da amincinta. Sai ce ka irdafi khalfaka, kamar yadda kamar ka karɓa hayan abin hawan abin mutum kuma ya goya maka wani, shi ma bai halasta ba. Aw hamli ma'aka, ko ya goya maka wani ko ya ɗaura maka kaya. Wal kira'u laka, to hayan wannan kayan naka ne, in lam tahmil zinatan, in dai baka riga ka ɗauke bakin nauyin adadin kayanka ba, kuma akwai ragowar guri, idan an ɗaura ba zai ɓata maka lokaci ba, kuma ba zai cutar da tafiyarka ba, to wannan sai a yi. Misalin wannan kuma yana faruwa sosai. Ka shayan motar mutum, sai kuma ya ce ya goya maka wani, ce ina za ka tafi dan samun wani ka sauke mai kaza.
Ko kuma da Allah ga kaya kaza ka ɗan ɗaura man ka tafi ban da shi, ko ma ya ka biya shi haya, to shine wal kira'u laka, kana da ladan hayan wannan abu, sai ya biya kai ma hayan ɗaukan wannan abu. Shine sai ya ce in lam ta'mil zinatan, idan ba kuma abin da ka kada ka karɓa abin hawan kaya take ɗauka ba, kuma adadin kayan ka da ku shirya za ta iya ɗauka da ƙari. Ya ce ina da buhu 20, tan ɗaya kenan, za a kai min guri kaza, nawa za ka ban hayan moto? Sai ya ce kaza, ya biya. To kuma mota tana iya ɗaukan tan 2, sai ce zan sa buhu 10 na ni ma in ji mai abin hawan. To wannan tunda motar ba ta ɗauke nauyinta ba, to zai iya, amma shi ma da sharaɗi in ya zamanto ƙarin ba zai sa tainawa ba ko ka cutu da ƙarin nasa, to babu laifi. To Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba. Shi ma dai adafin maganar ne kasafi kasafina jirgin ruwa, ita ma dai hukuncin kusan ɗaya ne. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Alaikum salam.
Akan kala wannan haya da ake na manyan motoci.
Eh.
Wannan kuma yana da wata ayi irin su gireda da za a ɗauko su kuma kwana-kwana ake.
Biredi.
Kullum 250,000. Gireda.
Ok, greda, eh.
Shi kuma wannan to yayi?
Yayi.
Ba.
Ya san a yanayin aikin ba na yin hayan giredar ka kamfani, mu a local government za mu yi aiki direct labor kuke cewa ko kantoma, duk wuni za ka biya 200,000. Shi kenan, ya halasta, tunda an san gireda gashi, kuma an san yini daga lokacin da ke fara 7 na safe ne zuwa ƙarfe 3, shi ne ya yi. Sai kuma al'ada sai ta aiki. In al'ada kai ne za ka samu shi sai ka sa mata, in kamfani ne zai sa shi zai sa, direba zai ba shi abinci yadda al'ada ta gudanu ko yadda aka shaɗanta.
Wannan kuma.
Eh, in kuma na samu ɓallewar noti ko ɗan gyara, in bai wuce kaza ba kai za ka yi, in ya wuce kaza kai kaza kamfani zai yi, ko a yi a sharaɗi ko al'ada ya gudanu da haka, su babu laifi. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunan mu, Allah ka tausaya mana yanayi, Allah ka inganta shugabancin ƙasar mu, gafarta mu iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu. Allah mu ɗauki sarki ka biya mana bukatun mu a ɗaiɗaikun mu na alkhairi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك الرحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب.